Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi kashi na 7, Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri ya koma ɗakin ya ce, Adib, akwai matsala, yanzu yanzu za ku tashi ku ɗau hanya. Dan kuwa Hansai ta ji duk abin da muke tattaunawa, kuma na tabbata ko bari ba za ta yi gari ya gama wayewa ba. Za ta je ta sanar da mai gari. Baffa ya faɗa cikin tashin hankali da damuwa. Shi kuwa Adib ko a jikinsa ƙara gyara zama yi, dan ba zai iya kwanciya a nan gurin ba kafin ya kalli Baffa. Ya ɗan taɓe baki kane ce, and so what idan ta faɗa masa? Ya faɗa cikin ko in kula. Ba za ka gane zaluncin Lamiɗo ba Adib, zai iya sawa a kashe Fattu. Don Allah ku tashi mu je in fitar da ku hanya ku tafi. Ka taimaka min ka ceci rayuwar ‘yata. Baffa ya faɗa cikin kuka yana durƙusa akan gwiwoyinsa. Da sauri Adib ya tashi ya kama Baffa ya miƙar da shi ya ce, It's okay Abba, za mu tafi yanzu. Ya faɗa yana mai kamun hannun Fattu ya miƙar da ita tsaye. Ita kuwa Fattu yadda take jin zuciyarta. Ba ta ƙi a ce mai gari ya sa an kashe ta ba ma, ko ba komai za ta huta da ƙuncin zuciya da damuwa. Tana miƙa ta yi ba za ta faɗi don gaba ɗaya ba ƙarfi a jikinta. Da sauri Adib ya tallafe ta zuwa jikinsa. Kallon fuskar ta yi wacce ta kumbura sai rufe idanuwa take tana buɗewa. Da ganin tana shan jiki sosai. Mu je bawan Allah. Fattu daure kin ji? Baffa ya faɗa cikin ruɗu. Ba abin da yake buƙata irin ya ga sun bar rugan nan. Ganin Fattu za ta ɓata masa lokaci ne yasa Adib ya ɗaga ta sama. Kamar ƴar tsana ya zuba a kafaɗarsa ya ce wa Baffa, mu je Abba. Wata leda Baffa ya ɗauko tare da rigar ta Fattu ya cusa cikinsa na yi waje suka rufa masa baya. A hankali Baffa ke takawa, Abid na biye da shi saɓa da Fattu a kafaɗarsa wacce ke cikin matsanancin hali na zazzaɓi da damuwa. Tafiya suke cikin sauri bayan sun bar gidan cikin ikon Allah ba su haɗu da kowa ba har suka yi nisa da garin sosai. Sai da Baffa ya fitar da su kan kwalta kafin ya tsaya. Har zuwa wannan lokacin Fattu na saɓa kan kafaɗar Adib duk da irin uban nisan da ke tsakanin rigar da kwalta. A hankali Adib ya sauke Fattu ya ɗan jingina ta da jikinsa don ya ga ba za ta iya tsayuwa ba. Malam Adib, karɓi wannan wasu ‘yan kuɗaɗen da nake tarawa saboda irin wannan ranar. Na san za su toshe muku wata kafar. Don Allah ka riƙe min alƙawari ka kula min da Fattuna. Kar ka bari wani ko wata ya cutar da ita. Sannan ka yi iyakar ƙoƙarinka wajen sada ta da mahaifanta. Kai ma za ka samu lada. Baffa ya faɗa yana kallon bayansa. Hanyar da suka baro don tsoro yake kai ya je ko an biyo su. Don ya san zuwa yanzu labari ya isa kunnen Lamiɗo. Tun da gari ya yi haske an kusa shiga sallah. Insha Allahu Abba zan kula da amanarka. Na gode da taimakon da kuka yi min. Sannan zan dawo gare ka very soon. Abid ya faɗa cikin nutsuwarsa da rashin son magana. Akwai abubuwa da yake son faɗa amma tsabar rashin son maganarsa ba zai iya ba, da haka yayi shiru daga wannan maganar. Hannun Fattu Baffa ya kama ya riƙe gamgam cikin nashi. Kallon ta yayin da ita ma take kallon sa cikin kuka, wanda muryarta ko fita ba ta yi sosai. Shi ma Baffa tuni zuciyarsa ta karaya sai hawaye shar. Allah ya shiga lamarin ki Fattu, Allah ya kare miki. Allah kada ya maƙiya damar cutar da ke. Allah ya sada mu da alkhairi, ki kula da kanki, ki kama mutuncinki. Allah ya miki albarka Fattu. Ya faɗa yana cikin kuka sosai abin tausayi. Baffa, ba na son tafiya, don Allah ka ce na zauna. Ni na fi son zama da kai akan iyayena na asali. Baffa, kar ka tafi ka bar ni. Fattu ta faɗa cikin kuka har ta shashsheka kamar za ta shiɗe. Kafin Baffa ya magana sai ga wata mota za ta wuce da alama daga cikin Jos take. Da sauri Baffa ya musu hannu alamun su tsaya. Tambayar sai ina suka nufa, mai motar ya ce Kano. Kallon Adib Baffa ya ce, duk da ban san ina ne Kanon ba, amma gara ku bi wannan motar kafin tawagar mai gari su fito neman ku. Kai kawai Adib ya daɗa tare da kamo hannun Fattu suka nufi motar. Hannunsa ɗaya riƙe da leda da Baffa ya ba su. Kuka Fattu take har da ihu tana faɗin, wayyo Baffa na, ba na son tafiya. Da Allah Baffa ka ce na dawo, wayyo Baffa, wayyo Allah rayuwata. Baffa kam ko magana ya kasa tsabar kuka sai ɗaga masa hannu kawai yake yana juya kai. Adib ne ya sanya ta cikin motar tare da riƙe ta don sai ƙoƙarin fitowa take yi. Haka mai motar ne ya ja motarsa ya yi gaba don kaya zai je ɗaukowa. Baffa yana tsaye har ya saida ya ga ɓacewar motarsa ne sauke wani goron numfashi. Yana mai share hawaye idanuwansa. Allah ga amanar ‘yata nan na miƙa lamarinta a hannunka. Ya Ubangiji ka zama majibancin lamarinta. Baffa ya faɗa yana mai juyawa don koma gida a yi wacce za a yi. Ai tun kafin ya ƙarasa cikin gari ya hango cinciri da mutane a ƙofar gidansa. Jinjina kai idan dama ya yi tsammanin haka.
Suna hango shi suka yi kanshi suna wallahi ko ya fito da ƴar shegiyar da ya ɗauka matsayin ƴarsa da wanda ya ajiye a gida ko kuma su kashe shi yanzun nan. Kallon su ya cikin kamala da dattako ya ce, "Ikon Allah, me kuma muka yi da za ku kashe mu? Wacce yarinya kuke nema bayan wacce mai gari ya riƙe a gurinsa?" Baffa ya faɗa kai tsaye ba nuna alamun tsoro. Na wallawal ya ce masa, "Ai ce yarinyar nan sai da ta bari dare ya raba sannan ta samu Lamiɗo. Ta yi masa jina-jina, gaba ɗaya ƙafafuwan sun karye. Ga hannun damar shi ma ya ɓalle ɓalas. Sannan ta gudo, kuma mun san tabbas tana gidan nan don kuwa sai ta kai labari. Kuma ta fayyace mana komai game da yarinyar. Ashe shegiya ce ka tsinto ka kawo gidanka, sannan ka ajiye mata wani gardin. Don haka gaba ɗayan ku yau sai hukunci ya hau kanku. Dan Lamiɗo yana nan banda ihu ba abin da yake, yana kira maciji zai kashe shi." Fatu ce ta yi masa ture, sannan Arɗama yana can hannunsa guda ya shanye ya zama kamar silan kara, kuma duk aikin Fattu ne, da haka yau wallahi sai mun kashe Fattu. Lawali ya ƙare zancensa yana mai ɗaga sandarsa sama. "To me yasa ku shiga kun duba Fattun ba? Idan nan ta dawo, ita wacce ta kai muku rahoton sai ta faɗa muku inda Fattun take." Baffa ya yana ƙoƙarin shigewa gida. Ƙarya yake wallahi, sai dai in ɓoye su yayi ko kuma sun gudu, dama na je yana cewa su gudu. Don haka kar ku raga masa. Na tsinka muryar Gwaggo Hansai na faɗin haka. Don ta ji mugun haushi da ba a samu su Fattu cikin gidan ba. Ai kuwa Baffa yana tsaye ba zato ba tsammani ya zo rufe shi da duka ta ko'ina. Har sai da suka kai shi ƙasa sannan suka tattare shi sai gurin mai gari. Suna zuwa suka tara ana yi wa mai gari ɗori sai ihu yake yana kuka. Da haka can ɗakin hukunci suka jefa Baffa wanda ya kai shi sosai dan da ku. Dan ya da ku. Allah sarki Baffa, Allah ya saka maka. Fattu ko tsabar kuka har muryarta ta dashe. Can jikin ƙarshen mutu ta koma tare da haɗe kai da gwiwa. Tana kuka mara sauti. Jikin da sai rawa yake, fuska ta kumbura sintim ta yi jajir abinka da farar fata. Adib yana daga gefe yana kallon ta. Sosai yake jin kukan ta cikin ransa. Hakika yarinyar tana fuskantar ƙalubale a rayuwa. And she is too young to handle the situation, amma ya za ta yi? Dole ta ɗauki ƙaddara yadda ya zo mata. Kallon ta yadda jikinta ke rawa tana shashshiƙa kuka. Ya so a ce ya iya rarrashi da ya rarrashe ta. Ko ba kuma ita ɗin yanzu amanar su ce. Amma gara ta yi kuka, ko ba komai za ta rage jin raɗaɗin da take ji cikin zuciyarta. Tafiya suke sosai don direban gudu yake tsulawa. Kasancewar safiya ce, hanyar ba motoci sosai. Sai jifa-jifa suke cin karo da motocin. Adib ya yi shiru tare da jingina kansa jikin kujerar da yake zaune. Ba abin da ke yawo cikin zuciyarsa sai labarin da Baffa ya bashi na cewa wai shi da maciji suka gan shi. To ta yaya? Yaushe hakan ta faru? Me ya same shi? Tabbas idan har abin da Baffa ya faɗa gaskiya ne, baya raba ɗayan biyu cewa sharrin Amma ne wannan. Dan ita kaɗai yake tunanin za ta iya cutar da shi. Tunda a fili take nuna masa ƙiyayya. Amma zai bi abin da hankali har ya gano mugun ƙullinta a kansa kafin ya ɗauki mataki. Ya rasa mai tsarewa Amma a rayuwa, san ba ta ƙaunarsa, kullum burinta ta cutar da shi. Tun yana ƙarami yake fuskantar tsangwamarta, har ya kawo yanzu bata fasa ba. Amma akwai lokacin da ko an ce ta yi masa wani abin ba ta iya ba. Juyawa ya kalli inda Fattu ke zaune, har zuwa wannan lokacin kuka take. Ban da ba abin da cikinta ke yi. Wani tausayi ne ya kama zuciyarsa. Wannan kukan ya yi yawa, zai iya haifar mata da matsala. Da haka a hankali ya ɗan matsa kusa da ita. Wanda ta yi da ido yana son ya yi mata magana amma bai san me zai ce mata ba. Kusan minti 3 yana yayi yana kallon ta. Da yadda jikinta ke rawa sosai kafin ya sanya hannunsa a hankali ya dafa ta. Da sauri Fattu ta ɗago kanta a galabaice. Idanta ya yi mugun kumbura ya yi ja. Sosai lips ɗinta sai sheƙi yake yi. Kallon su ta yi, wani sabbin hawaye na kwararowa daga cikin idanuwanta. Ɗan yatsansa ya sanya ya share mata hawayen da ke zuba daga idanta, amma wasu na ƙara zubowa. Da ƙyar ya buɗe bakinsa cikin hausarsa da ba ta fita sosai ce, "Menene?" Ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Gabansa sai bugawa yake, ya rasa me yasa. In har zai sanya idanuwansa cikin nata, to gabansa ya yi ta bugawa kenan. Cikin dashashshiyar murya wacce kuka ne ya sanya ta dashe Fattu ce, "Baffana." Cikin yanayin shugaba irin na masu kuka ta yi maganar. Wani yum Adib ya ji tun daga tsakiyar kansa har babban ɗan yatsan ƙafarsa. Da yanayin yadda ta yi maganar sai ya ji wata irin kasala ta kama shi. A hankali ya rumshe idanuwansa ya jim. Kafin ya buɗe su ya ɗaura akan Fattu. "It's okay, ki daina kuka." Ya faɗa a hankali yana mai janyo ta zuwa jikinsa. Dan shi kam hakan kaɗai yake ganin zai yi mata ta yi shiru. Allah sarki, Fattu kuwa ta yi liƙus akan faffaɗan ƙirjinsa. Sai ajiyar zuciya take saukewa. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta fara jin zuciyarta na yi mata sanyi. Tana nan kwance a jikinsa, barcin wahala ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Adib gaba ɗaya jinsa yake wani iri. Sam ya kasa samun nutsuwa jin ta yi a cikin jikinsa. Gaba ɗaya yanayinsa na sauyawa zuwa kasala da jin wani abu mai kama da fili. A hankali ya jingina kansa jikin kujerar.
Tare da limshe idanuwansa yana mai ƙara gyara mata kwanciya. Tunanin Abi ya fara yi a ƙoƙarinsa na kawar da abin da yake ji a cikin jikinsa. Don a ganinsa wannan yarinya ta yi ƙanƙanta da zai riƙa jin wani abu a kanta. Sai dai sam jikin nashi ya ƙi ba shi haɗin kai. Dan jiya yi lamarin na ƙara rikiɗe masa. Ganin ba sauƙi sai Allah ya sa ya cire ta daga jikinsa. Ya jingina ta da jikin kujerar da suke kai. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai kallon kyakkyawar fuskarta wacce ta ƙara wani irin ja sosai. A hankali ya sauke idanuwansa zuwa lips ɗinta wanda ɗan turo su baka cikin shagwaɓa kamar yadda yara ke yi idan suna son yin kuka. Haka kawai ya tsinci kansa da sakin wani murmushi mai ƙayatarwa. Hannu ya sa gyara mata hular kanta wacce ɗan zami har gashinta na gaban goshi. Ya samu damar fitowa. Bai ankara ba ya ji direba na cewa sun iso Kano. Kallon garin yake yana tunanin inda za su samu hotel don su ɗan huta, sannan ya sai kaya ya cire wannan na jikin nashi don sun matuƙar takura masa. Tambayar direban nawa ne kuɗinsa ya faɗa masa. Bashi ya yi cikin wanda Baffa ya ba su da za su taho. Sannan ya ce wa mai motar don Allah hotel yake son zuwa. Nan mai motar ya tare musu ɗan adaidaita sahu ya ce ya kai su hotel mafi kusa. Ganin Fatu na barci ya sa Adib bai tashe ta ba. Kawai ɗaukan ta yi kamar 'yar tsana ya shiga adaidaita sahu ya zauna. Sannan ita ma ya zaunar da ita. Kuma ko buɗe ido ba ta yi don bacci sosai ya kama ta. Bayan sun ce ne ya kama musu ɗakin su ne ya nufi ɗakin. Har lokacin kuma Fattu na riƙe a hannunsa don baya. Ta tashi daga bacci. Da hannu ɗaya ya amfani wajen buɗe ɗakin sannan ya shiga. Kwantar da ita ya akan gado ya lulluɓa ta da ƙaramin bargon da ke kan gadon. Sannan ya ɗan zauna shi ma yana mai lumshe idonsa. Gaba ɗaya a gajiye yake jinsa don bai saba irin wannan tafiya haka ba. Fita ya yi siyo musu kaya a store ɗin cikin hotel ɗin. Sannan ya musu odar abinci ya dawo. Fattu na ta bacci ta ji laushin gado da katifa ga ƙaton bargo. Tashi ya shiga bayi ya yi wanka. Ya da ya cuɗa jikinsa sosai kafin ya fito. A gurguje ya sanya kayan da ya siyo, riga da wando na jeans da boxers, sai singileti sai turare. Sannan ya sallah asuba. Masha Allah, duk da ba wani shiri yayi ba, amma kar ku sauka irin kyan da Adib yayi. Su sai ƙara zama cikakken balarabe mai tsananin kyau, sai ƙamshi yake zubawa. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka yi, a hankali ya tashi ya je ya buɗe. Abincin da ya yi oda ne aka kawo. Karɓa ya dawo ciki. Kallonta ya ga bata tashi ba, don haka ya zauna yana cin abincinsa. Kaɗan ya ci ya tashi, da alama ba shi da yawan cin abinci sosai. Gadon da Fattu ke kwance ya nufa, a hankali ɗan yaye bargon da ya rufa mata. Hannunsa ya sanya saman goshinta, har lokacin jikinta da zafi sosai. Filan da take kai ya ɗan bubbuga sau uku, a hankali ta buɗe idonta. Tana mai turo baki. Sai kuma ta yi saurin tashi tana ƙarewa ɗakin kallo. Wai aljannar duniya, nan ɗin shine gidan samun Adib? Lallai 'yan gayu ne su. Ji laushin gado kamar auduga. Fatu ta faɗa cikin zuciyarta tana mai ƙarewa ɗakin kallo. Jidan Allah yadda take ta wani kallon ɗaki kamar bata taɓa ganin ɗaki ba. Adib ya faɗa cikin zuciyarsa yana ɗan kallonta. "Go and get your shower." Adib ya faɗa a hankali yana mai kawar da kansa. Kallonsa take ƙuri tana rarraba ido dan bata fahimci me yake cewa ba. Jin bata tashi bai sa shi ɗan juyawa yana kallon ta. Ɗan ta yi kafin ya ce, "Na ce ki je ki wanka ne." Ya faɗa fuskar sa a ɗaure ba walwala. Tashi Fatta yi sumi-sumi ta nufi hanyar fita. Tana zuwa bakin ƙofar ta tsaya tare da juyawa tana kallon sa. Shi ma kallon ta yake cike da jin haushi, ko ina za ta kuma? Na ce ta je ta yi wanka? Gani irin kallon da yake mata ne ya sa ta ce, "Ba zan iya buɗewa ba." A hankali ta yi magana cikin dasasshiyar muryarta kanta a ƙasa. Harara ta yi ta cike da jin haushi. Wai ta je bakin ƙofar fita kuma tana faɗin ba za ta iya buɗewa ba, sai ka ce nan ne toilet ɗin. Tashi ya nufi bakin ƙofar toilet ɗin ya buɗe, sannan ya juyo yana kallon ta. Shiru ta ita ma tana ɗan kallon nasa don bata gane nufinsa ba. Wata iska ya fusga min zafi yana lumshe idonsa kafin ya ce, "Zo ki shiga." Ya faɗa yana kallon ta fuskar san babu walwala. Shi wallahi ya gaji da wannan shirman nata. Kanta a durƙushe ta zo ta shige toilet ɗin. Kayan da ya siyo mata ya ɗauka tare da ɗan kwankwasa toilet ɗin. Ya buɗe kaɗan ya ce, "Take." Fati kuwa da ta shiga toilet ɗin ta sake baki ga Allah tana kallon ikon Allah. Anya ko ya san inda ya buɗe mata ya ce ta zo ta yi wanka? Ya wannan ai ɗakin kwana ne. Kalli dai har da wani ƙaton gado mai rami. To mata ina ta ga ruwan bare har ta yi wankan? Juyawa ta tana kallon farin hannunsa da ya miƙo mata leda. Ƙarasawa ta yi kusa da shi ta karɓi ledar sannan ta yi saurin cewa, "Ina ne ban ɗakin?" "What?" Ya faɗa yana mai buɗe ƙofar gaba ɗaya. Sannan ya kalli Fattu, ko fara wankan ma bata yi ba. Cikin faɗa ya ce, "Do you expect me waste my time here? Ina jiran ki." Ya faɗa yana zaro mata manyan fararen dara-daran idanuwansa. Nan da nan cikin Fattu ya kama rawa, tsoro ya kama ta.
Har kayan hannunsa sai da suka faɗi ƙasa. Duk da bata san me yake cewa ba, tabbas ta san faɗa ne yake mata. Cikin murya kuka ta ce, "Don Allah amma ka yi haƙuri, ban sa ina zan ga ruwan ba." Ta faɗa tare da fashewa da kuka tana mai toshe bakinta. Shehu yana kallon ta lokaci guda kuma tausayinta ya kama shi. Sai yanzu ya tuna daga inda ya taho da ita. Ba abin mamaki ba idan ta ce bata sanya za ta yi ba. Da haka cikin sanyin murya ya ce, "It's okay, daina kuka." Ya faɗa yana mai ƙara shigowa cikin toilet ɗin. "Idan kina son yin wanka nan zaki danna, ruwa zai zubo. Sannan idan kina buƙatar buƙata nan zaki zauna. In ki gama sai ki danna nan. Wannan na wanke baki ne and go soso da soap, kin gane?" Ya faɗa yana kallon ta. Kai ta ɗaga masa alamun ta gane. Hanyar waje ya nufa sannan ya juyo ya ce mata, "Ki yi sauri yanzu za mu wuce." Yana faɗin haka yi waje. Zama ya a bakin gado yana mai dafe kansa. Ciwo ya ji kansa na yi sakamakon wannan doguwar magana da ya yi. Gaskiya kula da yara akwai wahala. Jiya da ta sa masa ciwon kai rana ɗaya kawai. Fattu ko bayan ta cire kayanta na gado, wato rigar fulanin ta ƴar ɗingil da zaninta, kai tsaye gurin soso da sabulun nan ta nufa. Ta ɗauka sannan ta tsaya saitin gurin da aka ce idan ta danna ruwa zai zo. Dannawa ta tana jiran ta ga ina ruwan zai zubo. Ai ba zato ba tsammani kawai ta ji ruwa sha a kanta. Wata zabura da Fatta yi tare da watsar da soso da sabulun nan ta kurma uban ihu iya ƙarfinta. Tana ƙofar fita. "Wayo Allah na Hamma, wayo ka zo ka buɗe na shiga uku. Ɗakin 'yan shan jini ka kawo ni, ana min ruwan jini a kaina. Wayo Hamma." Abin da Fatta ke faɗa kenan cikin rikicewa da tashin hankali. Gaba ɗaya jikinta rawa yake kamar ɗan mazari. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane